Yanzu idan ka zo ka ce kokowa haramun ne, wallahi sai an nemi a kashe ka, saboda abu ne an ɗauke shi kamar addini, an sa shi a cikin addini. Za ka ga manya-manya na cikin ƙasa suna hutowa, manya-manya masu kuɗi, wai suna tallafa ma wannan abin, wai don ya ci gaba. To ka duba gani. Amma wallahi kwanan nan wani ya zo daga Belgique, ana ce mishi Abu Islam, haka sunan shi. Kwanan nan mun zamna mun ɗan yi wata shura ma da shi, saboda shi a can Belgique duk malaman da suka shafi malaman mu na Niger ne, na Najeriya, shi yake kula da su. Yawanci shi ma yake gayyata su irin wannan, sai ka zuwa suna wa'azi da sosai. Wannan mai gemi sosai, wani ɗan guntu da shi. Wallahi yake cewa Allah ya ce ko a ƙasashen Turai, ya ce wallahi mutanen Niger, ya ce wallahi a baya muke. Ta ƙarya ne kaga an ce ga wani malami nan zai zo, kaga mutanen Niger sun zo, babu su, babu dukiyarsu. Ya ce amma wallahi na wasu ƙasashen ko ba su zo ba za su sa dukiyarsu. Ya ce amma daga an ce ga wani gingime mun mawaƙi, sai ya ce musamman Mali Yaro, ya ce daga an ce ga Mali Yaro nan zai zo, ya ce wallahi in suka fara saka dukiyoyinsu, ya ce wallahi mamaki ya kai. Ya ce mu 'yan Nijar kawai haka muka yi, sai aikin banza za mu je mu ciyar da dukiyoyinmu. Nan ƙasa Najeriya, ka je ka gani yadda mutane suke taimakawa addini, suke taimakawa addini ba don komi ba, saboda sun ɗauki addini shi ne ma wato al'adar tasu. Ka san akwai waɗanda ba sa bambanta tsakanin addini da al'ada. Yawancin mu da muka taso, wallahi mun ɗauki addini kawai al'adar mu ce. Wani bi in ba zuwa kai karatu ba fa, ba ka iya bambanta tsakanin addini da al'ada, ba iya bambantawa. To amma me, ka duba ka gani, wallahi akwai abubuwan da mun ɗauke su kamar ibada ce. Ɗan uwa masu albarka, nan nake jin labarin, ko da ke ba sai an kama suna ba, nake jin wallahi abin ya mun takaici. Naji an ce babban mutum da shi wai ya ɗauki miliyan 15 aika musu su je su yi aikin banza. Tsakani da Allah da Annabi, kai ka sani cewa yawancin su waɗannan ayyukan da suke aikin banza ne. Bal ma in ka ba su zuwa suke su kaya bokansu ko malaman su, ayi ta shirka, ana saba Allah. To mu sani cewa Annabi ya ce man sanna sunnatan hasanatan falahu ajrun wa ajru man sannaha. Ya ce kuma wa man sanna sunnatan sayyi'atan falahu ajrun. Manzon Allah ya ce duk wanda ya sunnanta wata sunna wadda take kyakkyawa, to ka sani kana da ladanta, kuma kana da ladan wanda ya aikin wannan sunnar. Kuma idan ka sunnanta aiki mummuna, kana da wannan mummunar na taimakawan da kai. Kuma idan wancan ya je aikin, kai mahallo kana da shi. Wallahi ɗazu muna hira da wani, sai ke cewa malam, amma ni wallahi mutanen suna ɗaukar abin kamar tatsuniya, kamar awai suke gani. Na ce wallahi awai ne suke gani, shi yasa suke waɗannan abubuwa. To Allah ya shiryar da mu. Abu ne wanda bai shahe mu ba, amma muna kira ga ƴan uwa, ya kamata wallahi mu san inda za mu dinga sa dukiyoyinmu, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkan ku abin kiwo ne, kuma dukkan ku abin tambaya ne dangane da kiwon da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin cewa wallahi biye in ka samu, sai Allah ya tambaye ka ina ka same ta, kuma sai Allah ya tambaye ka ina ka je ka ciyar da wannan biyan da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka. Yayan uwa, to ya za mu yi da waɗannan abubuwa? Summa la tus'alunna yawma idhin 'anil na'im. Ka duba ka gani, summa la tus'alunna yawma idhin 'anil na'im. Wallahi tabbas Allah subhanahu wa ta'ala sai ya tseda ka, ya tambaye ka dangane da ni'ima da ya yi maka ta biye, sai Allah ya tambaye ka. Yayan uwa masu albarka, muna ganin cewa dukiyar da Allah ya bamu, mu ne muke da iko da ita. Haka ne, kai ne kake da iko da ita, amma me, ba kai kake da ikon sarrafa ta ba. Allah shi ne yake da ikon ya sarrafa ta inda ya ga dama. Ina fata an fahimta. Tunda da Allah ya baka wannan dukiyar, ya kafa sharuɗa na tafiya da wannan dukiyar. Wancan sati da ya wuce muka yi bayani akan Ƙaruna. Kaga Ƙaruna da talaka ne, amma ya zo ya marere ce, Allah subhanahu wataala sai ya arzuta shi. Kai hatta kai Ƙaruna ya kai matakin da yake cewa kai qala inna ma utituhu ala ilmin indi. Yake cewa wannan dukiyar fa da kuke gani fa ilimi na ne bani ita. Wannan dukiyar fa daman akwai ta a jini na tun daga kakannin kakanni, na gade ta. Ka duba ka ga shedanci fa, ya manta da Allah fa. Wallahi shi yasa wasu malamai suke cewa idan ka ga wani yana ƙurini, cewa ƙyale shi, Allah kaɗai ya san me ƙurinin ce ana, saboda dukiya tana bayyana halin ɗan adam. Wani baka gane ya yake sai radda ya samu kuɗi, sai radda ya samu kuɗi. Baka gane tantiri ne sai radda ya samu kuɗi, sai da ya samu kuɗi. Wallahi wani yake ba mu labari, ya ce kai, ya ce wani malamin sai ne da ya karantar da sai, ya ce amma yanzu ya zama ɗan duniya. Ya ce kai, ya ce wallahi in ya samu kuɗi mutane, ya ce mutanen da ya sun gane kuransu. To ka gani, akwai mai mummunan Manufa shi yasa wani in ka ganshi Allah ya bar shi, to bar shi yanda yake. Allah subhanahu wataala ya shirya da mu, 'yan uwa masu albarka. To hakika